Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Iran, sai ƙasar Amerika. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Amerika, ƙasar Iran da kuma ƙasar Mali, ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura masu mahimmanci da suke faruwa a halin yanzu. Wanda ya kamata a ce mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura masu mahimmanci suke faruwa a waɗannan ƙasashe. Wanda mai sauraro, idan ba za ka manta ba, a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso kansu a haɗe yake. Haka zalika duk wata ƙasa wacce za ta kawo musu tsaiko ko kuma za ta kawo musu wani abu wanda suke ganin cewa bai cancanta ba, a lokacin za su ɗauki mataki a kan wannan ƙasa. Hakan ne ya sa a halin yanzu suke matuƙar karrama wannan ƙasa ta Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Haka zalika wannan ƙungiya ta AES ita ma tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin cewa sun yi al'amura da dama waɗanda suke ganin cewa zai taimaka wa ƙasashen nasu, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna mamaki. Haka zalika a yanzu haka abin da yake faruwa da ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Amerika. Ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan a halin yanzu. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har dai baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Bari mu soma da labaranmu dangane da wannan ziyara ta gani da ido da ministar ke kula da raya al'adu da yawon buɗe ido da kuma aikin hannu na ƙasar Nijar, Madam Sufiyani Agaishan, ta kai a birnin Togo, musamman ma a birnin Lome na ƙasar Togo, domin halartar bikin kasuwar baje koli ta duniya da aka shirya a wannan ƙasa ta Togo, wadda ita ke karo na huɗu, musamman ma ka abin da ya shahi wato kere-kere na aikin hannu cewa da artisana. Yayin wannan kasuwar, 'yan Nijar ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda runhuna kusan 60 ne aka ware ma 'yan Nijar domin baza kayayyakinsu na al'adu na ƙasar Nijar. Akan haka ne ministar a ranar yau ina ta je domin ganin yadda 'yan Nijar suka baza nasu kayayyaki tare da musu fatan sa'a da kuma fata zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma 'yan ƙasar Nijar da ke zaune a wannan ƙasa ta Togo, da su ƙoƙarin ganin cewa sun zo domin sayan waɗannan kayayyakin da 'yan Nijar suka zo da su a wannan birni na Togo. Abokan aiki mu sun jo mana ƙarin bayani, ga abin da suke cewa.
Amma foire, alhamdulillah, tunda wanda ya samu wurin da ka zamna, stand baka biya ko dala ba, ɗaki baka biya ko dala ba. Wannan mun gode ma Allah da shi, mun gode ma gwamnatin mu. Wuri abu guda muke roƙo ga Allah, sai ya taimaka muna da kasuwa. Wannan shi na Allah ne. Mu muna godiya da CNSP, zamzawar CNSP ya kawo muna alheri. Aya dai artisan bai taɓa sanin shiga jirgi ba, yanzu muna nan ga shiga jirgi, muna tai muna komawa, kuma a ɗauko mana stand gratuit. Artisan bai taɓa sani ba wannan tun da Allah ya yi su.
Ba su taba gani inda an ka ɗauko musu jirgi ba ko a ɗauko musu stand gratuit da kuɗinka da wurin kwancin ka duka. In baka da shi baka tafiya foire. Example, ni yanzu jirgi ya tayi ya bar ni tun da ɗan kwana na yi. Da na yi kwana ya tayi ya bar ni, amma na ɗauki car na saka na tarda, kuma stand gratuit ne, wurin kwanci gratuit. In ba wannan sai na biya man. Oh, muna gode ma CNSP. Allah ya rubuta ma Tchiani lada da ministre da ake ba da ba ta sa aljihunta. Da mutane aljihu suke sa. Ita sai ta zo ta dibi mutane, ba ta sa aljihu, ba ta yin komi. Allah ya biya ta ma.
Idan mun je a jihar Tawa, musamman ma a gundumar Tamaske, inda a ranar Asabar da ta gabata ne aka gudanar da wani ƙayataccen taro na yin wankan sarki, cewa da naɗin sarauta na wato mai martaba Abdulkader Shehu Tuba, sarki na shidda na wannan yanki na Tamaske. Yayin wannan ƙayataccen taron da aka samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya, sahun gaba gwamnan jihar Tawa, Kanal Manjo Umar Tawaye. Yayin wannan ƙayataccen taron da ya samu halartar 'yan uwa da amina arziki da kuma wato sarakun ne da suka zo a cikin jihohi ta ƙasa ta Nijar. Yayin jawabin gwamna na lale marhabin zuwa ga dukkanin al'umma mahalarta wannan taro na naɗin sarki na wato Tamaske, sarki na shidda, gwamna Kanal Manjo Umar Tawaye ya soma ne da mika gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, akan wato wannan naɗin sarautar da ake yi a wannan gari na Tamaske, wanda ya bayyana cewa shugaban ƙasa na nuna goyon bayansa akan wannan bikin da ke gudana a halin yanzu, tare da yin kira zuwa ga sabon sarki na Tamaske, cewa da Honorable Abdulkader, da ya yi komi domin ganin cewa an samu zaman lahiya da haɗin kan al'umma a wannan yanki na Tamaske, tare da ja al'umma, musamman ma ja hankalin al'umma wajen su dukufa wajen roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Yayin da shi ma daga nashi waje mai martaba sarkin Gobir Abdu Bala Marafa, wanda shine jagoran sarakunan gargajiya da suka halarci wannan ƙayataccen taro da ya gudana a wannan gari na wato na Tamaske, ya yi fata na gari da kuma fatan farawa da sa'a zuwa ga sabon sarki na Tamaske, cewa da mai martaba Abdulkader Shehu Tuba. Yayin da shi ma daga nashi waje sabon sarkin na Tamaske, Honorable Abdulkader Shehu Tuba, bai kasa a gwiwa ba, inda ya roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta Nijar, tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma na yankin Tamaske, da su ƙoƙarin ganin cewa sun ba shi haɗin kai domin ceto wannan ƙasa ta Nijar, inda kuma ya yi fata zuwa a gare su da su dukufa wajen roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da damana mai albarka a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda ya bayyana cewa ba shakka su kan sarakunan na gargajiya kafaɗa da kafaɗa za su yi aiki da magabata na bariki, tare da fatan al'umma za su ba su haɗin kai domin ganin cewa an samu zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar, inda dai a ƙarshe aka gudanar da wannan bikin cikin murna da raha. Sarki Honorable Abdulkader Shehu Tuba ya maye gurbin ɗan uwansa ne, cewa da marigayi Muhammadu Shehu Tuba, da Allah ya masa rasuwa. Kamar yadda magabata na wannan ƙasa ta Nijar suka ware kowace Lahadi ta ƙarshen wata domin al'umma a faɗin ƙasar Nijar su fito domin gudanar da aikin gayyar shara don tsaftace wato birane da ma karkara da ke cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kamar ko ina a nan babban birnin Yamai, a ranar yau ina Lahadi, babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal wato Bubakar Sumana Garance, tare da dukkanin mukarrabansa suka fito kwansu da kwalkwatan su domin gudanar da wannan aiki na gayyar shara. Sun soma shi ne a nan wato unguwar College Maryama, inda aka bazu a cikin unguwanni daban-daban domin gudanar da wannan sharar, musamman ma inda ta kai su a unguwar Bukoci da ma unguwar Francophonie, Petit Port da ma sauran unguwanni da a hali yanzu ake ci gaba da gudanar da wannan sharar gayya domin tsaftace birane. Akan haka ne a cikin jihohi ma abokan aikin mu suka turo mana da rahotanni kan yadda aka gudanar da wannan sharar. Ga wa'annan rahotannin.
Bayan gani da magajin bariki na musamman na barikin Dosso ya yi na salte da kuma matsaloli da dama a nan makabartar ta birnin Dosso, shi yasa an ka tsara wannan gagarumin aiki na shara, musamman ma sharar da ake kowane ƙarshen wata na Lahadi ta ƙarshe, wanda magabatan ƙasarmu sun ka miƙe kira sun ka kuma tsara a cikin sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar. Domin samun ƙarin bayani, sai mu saurari magajin bariki na musamman na barikin Dosso, Ibrahim Musa Kure.
Gaisuwa ce nake so in kawo da muka zo yau muna wanga aiki wajen makabarta ta Doso. Gaisuwa da zan fara kaiwa, zan kai ta da shugabanninmu, gubernar namu na nan jihar Dosso da Sultan, wanda da muka ga wanga wajen makabartar na ramuka sun faɗi, mun kai musu bayani. Mun ce gwamnati ya ce kowane wata ya kamata a hito a yi shara.
Cikin gari kenan sharan da ya kamata a yi, mu bana muna so sharan nan a yi shi makabartan Doso. Lalle mun zo mun gani, abin da muka gani bai da kyawun gani, tunda duka inda akwai makabarta duk sun haɗi, ramuka sun haɗi bisa mutane, ba kyawun gani. Don shine muka kira ga mutane, ga al'umman Doso, su zo su kama. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya, mutane ko sun amsa kiran gwamna, sun amshi kiran sultan, sun amshi kira na mayor. Duk mutane sun hito ga muna aiki. Amma kiran zan ƙara kira ga mutane da bar Allah ba su ladan wanga aiki da suka yi. Na biyu, muna ce musu wanga aiki dimanche guda bai isa, don kowane dimanche na mai zuwa sai mun wajen sati 3 muna wanga aiki in muna siyo mu ciwo kan abun ga.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Iran ko na ɗan ƙasar Amerika, na san cewa kai ma dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. To mai sauraro, a yanzu haka muna jiran ka ka bayyana mana ra'ayinka akan ganin yadda kake gani waɗannan al'amuran da dama suke kasancewa a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suke ta maganganu dangane da al'amuran ci gaban waɗannan ƙasashe. Haka zalika mutane da yawa suke ganin cewa wannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu al'amura ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa sun zamto sun haɗe kansu domin a ci gaba kuma a tsira tare a gudu tare. A yanzu haka mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.